Maudu'in mu yau zai mai da hankali ne akan abin da ya shafi tasirin yi wa ma'aurata katsalandan a zamantakewansu na aure, wanda ba abin da ya rage sai ku ƙara matsuwa ga akwatin talabijin da kuma akwatin rediyon ku don jin tsarban da malam yake ɗauke da shi a wannan shiri. Akramakallahu, ga maudu'i. Na san yana da faɗi sannan kuma tsumagiyar kan hanya ce. Zai taɓa dukkan ɓangarori, amma ban san shimfiɗan da za a yi mana ba kafin mu tsunduma cikin shirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko muna miƙa dukkan godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu daman zama cikin wannan shiri na Ku Bani Shawara.
Na'am.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wannan shiri.
Allahumma amin.
Da farko abin da nake so jama'a su sani shine matsala tsakanin ma'aurata abu ne wanda yake sananne, ba sabon abu ba ne. Kuma ba abin da ya kamata a ce mutane sun razana don sun samu matsala ba ne. Daga ranar da aka yi ɗaurin aure tsakanin ma'aurata guda biyu, kamata ma'aurata su riga su sani ma kafin su fara zamantakewa cewar akwai matsaloli a hanya za su gamu da su. Anda a duniya zai yiwu a ce wani auren bai taɓa samun wata matsala ba, shine auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da iyalansa. Amma kuma muna karanta wa cikin Alkur'ani mai girma yadda ake samun wato ainihin matsaloli, ko yadda ya samu matsaloli tare da iyalansa kuma an wuce.
Nazifi Yunus. Dakta.
Abin da ake buƙata kawai shine a tabbata idan matsala ta auku an shawo kan wannan matsala ɗin, ba a barin ta ci gaba.
Dakta, Dakta. Nazifi Yunus.
Wannan shine abu na farko.
Yunus.
Abu na biyu, Allah madaukin sarki shi karan kansa a cikin Alkur'ani mai girma, da yake ya san cewa akwai matsala, za a iya samun matsala ta ɓangaren mace, za a iya samun matsala ta ɓangaren miji, za a iya samun matsala ta ɓangarorin su baki ɗaya, sai ya samar da rigakafi tun ma kafin a samu matsala.
Na'am. Ya salam.
Ta ɓangaren ita mace, idan mijin na gani cewa wannan matar ta soma girman kai, ta soma bijirewa, ba ta bin dokoki, ba biyayya, to Allah madaukin sarki bai bari wani daga waje ya katsalanda ba, ya ce ya ɗau mataki da kansa. Allah ya san cewa akwai iyayenta, akwai iyayensa, akwai 'yan uwanta, akwai 'yan uwansa, akwai sauran abokanai da sauransu, akwai makota, amma ya ce a'a, shi karan kansa ya ɗau mataki. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, mata da kuke tsoron girman kansu, ba wai ma sun fara girman kai ba, a'a, kuna tsoron za su fara girman kai. Allah ya ce ka ɗau mataki kai namiji da kanka, fa'izuhunna, kai musu wa'azi. A sai mai gida na wa'azi,
Ya salam.
kuma sai mai gida ya san wa'azi yake yi. To matsalar da muke da ita da yawa da yawa daga cikin magidanta ba su koyi karatu ba, ya za su iya wa'azi?
Ƙwarai. Ya.
Zaunar da matarka, Allah bai yarda da wannan ba. Ki san cewa aljannar ki na ƙarƙashin biyayyata. Idan kika yi biyayya za ki shiga aljanna, idan kika bijire kuma akwai damuwa, akwai matsala. Idan aka yi wa'azi aka yi wa'azi ba su wa'azantu ba, Allah ya ce ku je mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu a makwanci. Wannan malamai sun sharhi, ba a ce ka bar gidan baki ɗaya ba, ba a ce ka bar ta ɗakin ka kulle ɗakin kai ka fita ka kwana a falo ba. A'a, kana tare da ita a gida, kana tare da ita a cikin ɗaki, kai balma kana tare da ita a kan gado, amma juya mata bayanka. Wannan shine wahjuruhunna fil madaji' wa laysa anil madaji'. Idan wannan matakin bai amfanar ba, je ka mataki na uku. Duka naka ne, ba a bar wani ya shigo ciki ba.
Ba ma ta yi maganan wani ya shigo ko maganan wa'azin waje ba ko malamai da 'yan uwa.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Mataki na uku, wadribuhunna, ku dake su. Kaga akwai duka musulunci, kuma namiji aka baiwa authority ya daki matarsa.
Na'am.
Amma wace irin duka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara ya ce darban ghaira mubarrihin, dukan da bai ji mata ciwo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ingantacce cikin Sahih Bukhari.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani punishment, duk wani duka da mutum zai yi ba zai wuce bulala 10 ba, matuƙar ba haddi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani ladabtarwa baya wuce bulala 10. Kenan idan da bulala za ka yi dukar, bulalar ma 'yar karama ko tsinke, miƙo hannunki, ƙirga ɗaya, biyu, kuma ba zai wuce 10 ba.
Ya salam.
A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadribul wajha, ba za ka daki fuska ba, ba mari a musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya mari matarsa ba wannan a musulunci. Me amfani wannan dokar da aka ce ka yi? Amfaninta shine ta san cewa ita tana ƙarƙashin ka, ta ma yarda ta miƙa hannunta har ka mata bulala. Psychologically ya nuna cewa tana ƙarƙashin ka, kai ne mai gida, ita ce a ƙarƙashin ka. Ba wai zafin dukan ne yake amfani a nan ba. A'a, abin da take feeling psychologically shine abin da ake so. Wannan ta ɓangaren mace kenan idan tana girman kai. Shi kuma namiji idan ya soma girman kai wa matarsa, nan ma matar an ce ta ɗau mataki da kanta.
Na'am. Ya salam.
Ba mahaifiyarta ba, ba mahaifinta ba, ba 'yan uwanta ba, ba kowa ba. Ita ce za ta ɗau mataki. Amma matakin da za ta ɗauka ba irin na namiji ba ne. Ita ba ta da iko a hannunta. Kaga na farko za ta iya yin wa'azi, za ta iya yin wa'azi, fa'izuhunna, za ta iya yin wa'azi.
Ya salam.
Amma wa hajruhunna fil madaji'i, ita ba ta wannan ba. Ba yarda ta ladabtar da mijin a wajen kwanciya ba. In ta yi wannan tana da laifi.
Ya salam.
Wadribuhunna yadda aka yi a can, ita kuma ba ta damanta da mijin ba, don ba ta da iko, ba ta da ma ƙarfin duka. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Idan har mace tana tsoron girman kai, ba wai an soma girman kan ba, nushus, kaga a can wallati takhafuna nushuzahunna, tsoro kuke yi za su soma girman kai.
Na'am. Nushuzahunna.
A nan wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, shi ma mijin ana tsoron zai yi girman kai, au i'radan ko juya baya.
Nushuzan.
Allah ya ce babu laifi su sulhunta. Allah ya ce wa sulhu khair, sulhun shi yafi alkhairi. Yaya mace za ta iya sulhuntawa da mijinta?
Na'am.
Sai mun koma cikin sababin nuzul za mu gane wannan. Asali ya inganta cewar wannan ayar ta sauka ne akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Sauda bintu Zam'a, idan ban manta ba.
Sallallahu
Sauda bintu Zam'a. Sauda bintu Zam'a ta girma, ta manyanta a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har ya zamana sha'awar yana ɗaukewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo gurinta.
alaihi wasallam.
Bai da ragaba a gare ta, ita ma ta fahimci haka. Har ma tana tsoron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya sakinta. Sai ta kira shi, na san matsalarka, in ka zo guri na la tuharriku sakinan, ma'ana baka da buƙata ta a yanzu don na girma da yawa, na manyanta. Kuma irin wannan matsalar fa malam muna da ita da yawa a cikin al'ummar mu.
Ya Allah.
Ni dai ban san iyakan matan da suke kawo ƙara ba, ko mazan da suke zuwa da kansu su ce suna da mata biyu, idan suka je gurin wacce ba damuwa, in suka zo gurin wacce kuma akwai matsala. Matsalar mai ta kwanciya, ba sihiri ba ne, ba wani abu ba ne, a an daɗe tare.
Ya salam.
Shi kuma ɗan adam ɗabi'arsa lan nasbir ala ta'amin wahid, yana son nawa'awa, yau wannan gobe wancan. To ita Sauda ta fara filin haka, sai ta kira manzala sallallahu alaihi wasallam aka yi sulhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ta nemi sulhu? Dukkan ranaku na tattara na baiwa karamar matarka Aisha radiyallahu anha, ni dai abin da nake buƙata ka bar ni a matsayin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zauna a gidanka in kula da gidanka.
Ya salam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haka aka yi wannan sulhu, kuma wannan sulhun ya wuce.
Masha Allah.
Yana jin matanmu na yau ba za su yarda da wannan sulhu ba.
A ƙwarai da gaske sai ‘yan kaɗan akramakallahu.
Eh, ba za su yarda da wannan sulhu ba. Wannan addinin musulunci ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana.
Duk rayuwarsu abun koyi ne gare mu. To saboda haka ta ɓangaren mace an bar mata a hannunta, ita ma ta nemi sulhu. Ta ɓangaren namiji an bar masa a hannunsa, shi ma ya yi magani. Idan ta ɓangarorin baki ɗaya abin ya gagara, Ana ganin zai kai ga rabuwa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya je mataki na uku, ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna tsoron rabuwa tsakaninsu, auren zai tarwatse. To nan ne fa aka yarda a yi shishigi. Nan ne aka yarda fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A nemo mahukunta daga ɓangaren ita matar, mahukunta daga ɓangaren namiji. Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Matukar sun yi nufin sulhu, Allah zai sulhunta tsakaninsu. Ba a kai ga wannan matsayi da aka yarda a yi shishigi ba ko a yi katsalanda ba, ko da yake ba katsalanda ba ne kuma ba shishigi ba ne, gyara ne. Saboda shi namijin ya kasa gyarawa, duk matakan da aka bashi ya gagara. Ita ma matar ta kasa gyarawa, duk matakan da aka bata aka bar mata ta kasa wato ainihin samar da sulhu. Sai aka ce to shikenan, yanzu ne na waje za su shigo. Kuma na wajen ba makota ba ne. Hakaman min ahlihi, ai lokacin da aka yi auren akwai waliyai, akwai wakilai, akwai masu hukunci, masu hangen nesa daga ɓangaren shi daga ɓangaren ta, su zauna a nemi bakin zare.
Na'am.
Matukar suna nufin sulhu, Allah zai nuna musu bakin zaren kuma za a warware, a ci gaba da zaman aure.
Ya salam.
To wannan shine karamar shimfiɗa da zan iya yi kafin a soma kira insha Allah ta'ala.
Insha Allah to Allah Ubangiji ya saka da alheri. Kusan kafin mu fara samun kira, a akramakallah, wannan ayan da ka karanta, idan abu ya ci tira ya kai ga an fara sako waɗanda ke da ruwa da tsaki a lamarin auren, Allah subhanahu wataala ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Amin, amin.
Ban sani ba malamai wani fassara suka yi a daidai gaban nan na in yurida islahan. Duka ɓangarorin idan sun zo makusantan, shin wani sharhi za ka yi akan wannan sharaɗin da ayan nan ta kawo a daidai gaban nan?
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya tambaya ce mai kyau.
Na'am.
Saboda shi ɗan adam, duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccin mu, kuma duk abin da muke yana ƙarƙashin mashi'arsa, amma fa Allah ya bar mana zaɓi.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
Allah baya tilasta mu wani abu. In yurida islahan, mutukar ɓangarorin guda biyu sun yi nufin sulhu. Idan baka yi nufin sulhu ba, Allah ba zai datar da kai ba. Wannan ita ce sunnar Allah a doron ƙasa, kai hatta zaman duniyar ma baki ɗaya. Ba aljanna muke nema ba,
Ƙwarai da gaske.
su kuma kafirai wuta suke nema. To malam, kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Allah ba zai kama ka shigar da kai aljanna ba har sai ka nemi shigan aljanna da kanka. Wannan shine ma'anar fa amma man a'ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra.
لليسرى.
Su kuma wa'ancan wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra.
للعسرى.
Shine malaman aqida suka ce kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwa.
أزاغ الله قلوبهم فزادهم. يا سلام. زادهم إيمان. نعم.
Ka ɗauki hanya sai Allah ya sauƙaƙa maka. Wannan shine ma'anar in yurida islahan. Idan suna neman wani sulhu ne, sun yi nufin sulhu da gaske, to Allah zai datar da su sulhu.
Ya salam.
Amma idan akwai kinibibi cikin lamarin, akwai ɓoye gaskiya, akwai munafici, to malam za a yi ta yi, a yi ta yi, kaga abun ya gagara, saboda wani ya ɓoye wani abu bai fito da shi ba. To wannan shine sharhin da malamai suka yi.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da haka akramakallahu, a daidai gaban nan, so da dama akan samu mijin ko matan ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu yake nufin a yi sulhun kuma tsakanin shi da Allah.
Amin ya rabbi.
To amma ƙila ɗayan ɓangarorin yayin neman auren akwai tawaga na 'yan uwa ko jama'a wanda ƙila ba su goyi bayan shi ba idan mijin ne, ko kuma idan matan ne ba a goyi bayan ta ba a wurin kafin a auro ta da abin da ya kama da haka. Wani shawara za a ba ma'aurata yayin da suka shiga irin wannan sarƙaƙiya na akan hanyar neman auren, sun san waɗanda ke goyon bayan lamarin da aka san haka, sannan ƙila ta yi mai goyon bayan lamarin ba shi da ruwa da tsaki a wurin sulhu a kan lamarin, ƙila a tafi wanda aka san haka ne ko kuma aka san magana ta, ya za su yi idan suka shiga wannan sarƙaƙiyan?
Malam, wa'annan abubuwa suna faruwa da gaske. Bai jima ba da wani aure ya tarwatse a garin Jos.
Ya salam, ya Allah.
Na san lokacin da aka soma auren, kuma na san lokacin wargajewarsa.
Subhanallah.
Ita yarinyar tana son mijin.
Mijin na son matar, aka zo aka yi aure. Amma kafin a yi aure, ɓangaren mijin a cikin 'yan uwansa akwai yayyinsa waɗanda ba sa son auren. Kuma bayan an yi ɗaurin auren, sai da suka dinga kutu-kutu a tsakaninsu, sai da suka tabbatar cewa sun rabu.
Ya Allah.
Kuma har yau malam auren nan ya rabu, ba su ƙara haɗuwa ba. Har ma matar tana neman ta aure wani mutum a yanzu. Ta irin wannan suna faruwa. Allah madaukakin sarki, duk da cewa 'yan uwanmu ne, jininmu ne, 'ya'yanmu ne,
Na'am.
amma kuma kowa yana da limit. Matsalar da mutane suke da ita ita ce, duk wani wanda zai aurar da 'yarsa, sawa'un namiji ko mace, ko kuma 'yan uwa da za su aurar da 'yar uwarsu, sukan yi shi'urin cewar suna da upper hand da yawa, suna da wani iko da yawa, har ma wannan shi'urin yakan sanya su su yi shishige cikin auren, su je suna ba da umarni. Malam, na je Abuja kwanan baya, na tarar da irin wannan issue ɗin. Shi ma auren ya rabu har abada. Ka san malam me ya faru?
Akramakallah.
Ma'aurata ne guda biyu suka aurar da 'yarsu. Ga wanda ni na sani, wani almajirinmu ne.
Na'am.
Suna zaman su lafiya, suna harkokinsu, ba su da matsala. Amma daga gidan za a yi biki a wani guri, sai uwar ta yi waya da 'yar cewar mu haɗu a gurin biki kaza. An gane ko? Lallai lallai ina son in ganki a gurin bikin nan. Ba tare da neman izinin mijin ba. Ita kuma idan ta zo ta nemi izinin mijin, sau da yawa baya so, baya bari. To ƙarshe kawai sai ta dinga tafiya ba tare da izininsa ba. Da sunan me? Da sunar wannan mahaifiyarta ce, ba ta saba umarninta ba. Kaga malam, idan umarni suka yi karo tsakanin miji da mahaifiya ko miji da mahaifi, malam, jama'a yawanci ba su san cewa musulunci ya fifita miji a nan ba.
Subhanallah. Ya salam.
Saboda girman iyaye a addinin musulunci. Daga umarnin Allah sai umarnin iyaye, sai bin iyaye. Daga da'ar Allah sai da'ar iyaye. Amma kuma idan yarka ko yarki ta riga ta zo gidan aure, to malam, hannunka ya fita, hannunki ya fita.
Ya salam.
Idan uban ya ce ta tafi, mijin ya ce kar ta tafi, malam, umarnin wa za ta bi?
Namiji.
Umarnin mijin. Haka yake a musulunci. To malam, bawan Allah nan da yarinyar nan ta dinga fita ba tare da umarninsa ba, da ya gaji kawai sai ba ta saki. Kuma wallahi sun rabu har abada su ma.
Subhanallah.
Ta saboda haka mutane ba su san limit ɗinsu ba. Inda mutane sun san limit ɗinsu, ba za su yi shishige cikin lamarin ma'aurata ba. Allah bai ba su daman wannan ba. To har sai mutane sun fahimci wannan, in sun fahimta, to malam, shine fa za a zauna lafiya.
Ya salam. Ya salam. Insha Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina ga a nan za mu dan tafi hutun rabin lokaci. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku da kuma akwatin rediyon ku yadda kuke sauraron wannan shiri. Insha Allah nan ba da jimawa ba za mu dawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin.
Ɗaya ce mafarin irga ilimi abin lissafi. Yan uwa, salamu alaikum, abin alkhairi ya sake faruwa, ku saurare ni. Basair Quranic Memorization School sunan ba sabo ba ne, tsarin ne sabo. Muna farin cikin sanar muku da samuwar sashen makarantar kwana maza zalla daga 'yan shekara 10 cikin yardar Allah. Basair Quranic Memorization Schools, makarantar da yaro zai yi haddar Alkur'ani da tarbiyyar sunna cikin shekaru 2, 3 ko akasin haka, daidai da fahimtar kwakwalwarsa. Sai tsarin yin muraja'a cikin zangon karatu biyu da tsarin zango huɗu cikin darussan koyo da fiqihu, hadis, sira da harshen Larabci da sauran darussan Islama. Muna da sashen kula da tsawatarwa, guidance and counseling, ga tangara tangaran ɗakunan kwanan ɗalibai masu yalwa da tsafta da ajujuwan karatu, masha Allah. Muna da sashen kula da lafiya da guraren ɗebe kewa da motsa jiki.
Mu ragargaji jahilci da sallamar mummunar aƙida tare da Basair Quranic Memorization Schools. Kar amanta, wannan makarantar kwana ce maza zalla daga 'yan shekaru 10, harshen amfani cikin makaranta Larabci ne. Makarantar kwana ta Basair Quranic Memorization Schools na nan a natsatsen guri da tsaro, Birril Walidain, Yalwa Bi Farawa, bayan rukunin gidajen Ɗanladi Nasiri da ke karamar hukumar Kumbotso, jihar Kano Dabo. Domin neman ƙarin bayani ga layin karta kwana: +2348032646982 ko +2348034179578 ko +2348039425673. Basair Quranic Memorization Schools na gudana ƙarƙashin jagorancin babban limamin masallacin Sultan Bello da ke jihar Kaduna, Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman Adam, a ƙarƙashin kulawar daraktan cibiyar Alfurkan da ke garin Kano, Sheikh Abubakar Muhammad Abubakar. Basair Quranic Memorization Schools.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin.
Masu da sauraron, barkanmu da kasancewa da ku bayan hutun rabin lokaci da muka tafi a wannan shiri mai albarka, shirin Ku Bani Shawara. Ga waɗanda suke bibiyan mu, za mu ɗora, sannan kuma waɗanda a yanzu suka riske mu, muna tattaunawa ne da babban bakonmu Dr. Muhammad Nazifi Yunus, wanda shine bakon shirin namu a maudu'i mai matuƙar tasiri, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi tasirin yi wa ma'aurata katsalandan a rayuwansu ko zamantakewansu na aure. Inda muka tafi hutun rabin lokaci a daidai gaban da akramakallahu ya koro jawabai da bayani. Muka tafi a daidai gaban na akramakallahu za mu tashi ne bayan yan uwa da Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama su shigo su sulhunta lamarin idan sun yi nufin sulhun da kuma sulhunta ma'auratan, Allah subhanahu wata'ala zai datar da su a samu bakin zaren a gyara kullun da ya ci kurkuɗe. To akramakallahu, akwai yan uwa, ta yiwu yan uwan nan yan uwa ne na ɓangaren mijin ko matan. Mu tafi a cewa kila akwai waɗanda ke son lamarin da waɗanda ba sa so, amma mu kalli iyaye suna son lamarin insha Allahu. To amma yan uwa maza da mata, wasu kila sun ji tsegumi ne ko gulma yake faruwa gidan wance da wani, ga abin da ke faruwa. To a nan ne akan yi wani irin mugun kulli da iza wutan da in ta riga ta tashi shikenan, iyayen ma ba za su gane bakin zaren ba, ko an tura su ba za su gane ba, sai waɗannan 'yan bana bakwai misali da suka san tuggun da aka yi. To akan makallahu, sun kasu kashi biyu. Mu kalli ɓangaren shawara ga waɗanda su suke nufin alherin amma ba su kai dattakon dattawan da za su je su sulhunta ba, wani shawara za a ba su? Da kuma waɗanda su 'yan taɓare ne ga baki ɗaya kawai, dama ba sa son auren, za su rurura wutan su kuma murɗe lamarin iyayen har su je a to in dai haka ne ai gwanda a rabu, ai kaza kaza kaza. Akan makalla, me za ka ba mu shawara akai?
To alhamdulillah, a gaskiyar lamari amsa wannan tambayar ta ɓangarori guda biyu ne.
Na'am.
Ɓangare na farko ga ita kanta yarinyar, ita kanta matar. Wato ma'aurata guda biyu suna buƙatar matuƙar sirri tsakaninsu.
Ya salam.
Wani sirrin da ke tsakaninsu wallahi har iyaye ba a san su sani. Kuma shi yasa tolerance, wato haƙuri da juna, abu ne wanda yake wajibi. Za ta ɓata mishi rai, zai ɓata mata rai, abu kuma yana tsakaninsu. Yan uwan nan da kake magana suna shigowa, ta ya suka ji? Ka ce tsegumi.
Ƙwarai.
Malam, yawanci ita ce take kai labarin. Shi namiji bai cika irin wannan surutan ba. Akwai ɗaiɗaiku irin wannan mazajen da suke wannan surutan su gaya abokansu har magana ta fantsama, amma yawanci ta ɓangaren matan ne suke gayawa, in ma iyayensu mata ko kuma ƙawayensu ko kuma 'yan uwansu, wane fa ni na gaji da shi kaza kaza. Malam, wannan babban kuskure ne.
Ko kuma akramakallah, a shigo gina a ga wata mu'amala tsakanin yadda ya mata sai a murɗa a ce a ai dama kaza kaza.
Sai a murɗa. Yawa.
Ya salam.
To saboda haka wannan kamar katin gayyata ne take bayarwa, ku shigo fa tsakaninmu.
Subhanallah.
Kuma suka shigo abin ba zai musu daɗi ba. So nawa ake shigowa ita kanta ta zo tana regretting, tana son gidan zaman gidan auren amma ba za ta iya zama ba saboda sun azazzale ta. To nasiha ta farko ga ainihin su matan, duk abin da zai faru a gida ya zanto akwai tolerance, akwai haƙuri. Bayan lokaci kaɗan ita kanta ta ɗau mataki, ta iya zama da shi, ta iya gaya masa, har sai an yi an yi an yi ya gagara, Shikenan sai ta nemi agaji daga waje. Wannan ba haramun ba ne.
Kenan akramakallah bacin ta ɗauki matakan can da ka ambata a shimfiɗa.
Yawwa, sosai. In ta yi iya ƙoƙarinta da kanta abun bai yiwu ba, to sannan kuma ta nemi na waje.
Na'am.
Na wajen ma haka man min ahliha aka ce, ba 'yan uwanta ba. 'Yan uwanta ba haka man min ahliha ba ne. Akwai waliyanta da suka aurar da ita, su za ta nema. Masu dattaku, masu hangen nesa, wanda za su shigo su gyara lamari, ba wai za su shigo da su ɓata ba. 'Yan uwanta za su shigo ne, akwai masu kyan nufi kamar yadda ka faɗa, amma su ma hankulan ba wai sun gama nuna ba ne, garin neman gyara sai a barar da abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
To amma sai ta nemi ainihin waɗanda suka dace ɗin. Idan ta nemi ainihin waɗanda suka dace, to insha Allah za a yi nasara.
Na'am.
Amma ta nemi 'yan uwan su shigo, to ƙarshen ta fa za a samu matsala. Malam, yawanci 'yan uwa su suna ji da 'yar uwarsu ne, kuma suna wa mijin ganin cewa macuci ne, azzalimi, yana cutar da 'yar uwarsu.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka za su shigo da niyyar intiƙami. Ko da 'yar uwarsu ba ta kan daidai, za su mara mata baya 100%, saboda ita ta yi nasara.
A ɗauki fansan ƙila abin da yake yi ƙwarai da gaske.
Abin sai ya koma ya rikida, ya koma daga neman maslaha zuwa neman nasara.
Da 'yanci.
Wane ne zai yi nasara a wannan gwagwarmayar?
Subhanallah.
Ita ce za ta yi nasara ko shi zai yi nasara? To saboda haka nasiha a gare su shine yan uwa da Allah su kame bakin su, ko da sun ji wani abu su sanar da manya.
Na'am.
Ba su za su ɗau mataki ba, su sanar da manya. Manya an suka shigo, insha Allah sun san abin da za su yi. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
To nasiha ga waɗanda su kuma 'yan taɓaran ne kawai, dama sun je ɗaukan fansan ne kawai, ya za 'yar uwansu su tsaya mata ko shi ɗan uwan nasu tunda ba zai iya ba su tsaya mashi kawai, ai su in ma auren ya mutu ai dai neman 'yanci ne misali.
Wato sulhu, malam, ibada ne.
Ya salam. Ya salam.
Sulhu ibada ne. Allah da kansa ya umarni, manzo Allah ya umarni. Allah ya ce wa sulhu khair.
Khair.
Allah ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha.
Sulha.
Umarni ne kenan. Tunda umarni ne, idan mutum ya sulhu in ya dace yana samun lada. Idan kuma mutum ya je ya yi sulhu, ya yi nufin alkhairi sai bai dace ba, nan ma yana samun ladan niyyarsa ko da bai dace ba. Idan mutum ya yi nufin sharri, ya yi nufin barar da wannan auren, kuma ya dace aka barar da wannan auren, malam, daidai yake da shaidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda kakaf hadisi na cikin Sahih Muslim, kakaf cikin ayyukan sharri ba wanda shaidan yake so kamar raba aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum wayewan gari Iblis, kakan shaidanun duniya, zai je ya shimfiɗa al'arashinsa kan ruwa, kan teku, sannan ya baza an kan zaginsa su je su yi aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan yamma ta yi, kowa zai kawo rahoto. Wani ya ce ya ji ya samu wani bai taɓa shan giya ba, ya sanya shan giya. Sai ya sa kafa ya shure shi, ya ce wannan ba kai komai ba. Wani bai taɓa zina ba, ya dinga ƙawata masa sai da ya yi zina, ce kai tafi ba kai komai ba. Har sai an zo kan wanda ya raba tsakanin ma'aurata, sai ya ɗauko shi ya ajiye shi kan kujerar sarautarsa, ya ce kai ne, kai ne.
Inna lillahi wa
Ta saboda haka wannan mutumin ya yi tarayya da shaidan cikin aikinsa, kuma yana da laifi babba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Akramakallah, sai gaban wasu jigajigai wanda ginshiki ne ga auren tun kafin yin sa, abokanai. Ta yi tun daga ganin yarinya kan a aura, a aboki ya ba su labari suka taya shi bincike misali kan a kai matakin da har komi yakan kama aka zo aka shafa fatiha. So da dama kuma kila wasu ba su da wannan daman, amma yayin ɗaura auren duk suka shigo suka yi kane kane a matsayin abokanan ango, har a zo dai gaban da ake rayuwa. Idan aka samu matsalan aure, abokanai suna taka muhimmiyar rawa wurin danƙon auren da gina shi, wasu kuma akasin haka akarmakallahu. To mu kalli dukkan ɓangarorin abokai, wane tasiri suke da shi kuma wane rawa za su taka wurin ƙarfafa wannan ibada da kuma rusa shi yayin da miji shi ke da ikon saki.
Babu shakka muna da wata al'ada mai kyau. Al'adar ita ce idan abota ta yi ƙarfi, za ka ga duk wani alkhairin aure, za ka ga abokai sun tsaya tsayuwar daka, su ba da kuɗinsu, su ba da tunaninsu, su taimaka da komai nasu har su ga cewa aure ya ɗauru.
Na'am.
Wannan al'ada ce mai kyau.
Amma dan ka taimaka, Allah bai baka gurbi cikin zaman auren ba, sai ka shigo ka kutsa kai, ka shigo dole.
Subhanallah.
Allah da ya ce haka man min ahlihi, akwai abokai ciki?
Yan uwa ma ba su shigo ba ya kai
Babu abokai ciki. Allahumma idan ya kasance abokan nan dattawa ne masu dattaku, su ne suka tsaya a matsayin wakilai na gari, watakila shi ango bai da iyaye, bai da kowa sai wa'annan, to malam za su iya zanto haka man min ahlihi idan masu tunani ne, masu nunannun kwakwale ne. Amma idan ba haka ba, ba su da gurbi a ciki. Kuma wannan abotar wani lokaci malam takan haifar da barnafa. Kaga mutum ya amince da abokinsa, amincewa mai tsanani ta ɓangaren da koda baya nan zai bar matarsa amana a hannun abokinsa. Je ka gida, ya yi tafiya, je ka gida ka samu iyalina, ka yi mata kaza, ka siyo mata kaza, ka siyo mata kaza. Mana wannan barna ne, wannan barna ne. Kuma yakan bai wa su wannan abokan dama wani lokacin har su ji cewa ai suna da dama cikin zamantakewarsu, har ka ga har za su zo suna ba da umarni, suna ba da shawarwari wanda yake ba su dace ba, wanda za su iya kaiwa ga rushewan aure.
Ya salam.
To saboda haka taimako da ake yana da kyau, amma kuma a masa iyaka. Yana da iyaka. Bayan an gama komai da komai shikenan, kun gama aikin ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba da lada, amma ba ku da gurbi cikin gidan.
Amin. Ya salam.
Ka nemi ka san me yake tafiya a gidan ma laifi ne. Muna fata an gane. To irin wannan abokan gaskiya suna da tasiri ƙwarai da gaske. In suka ga daman ingancin aure suna iyawa, in suka ga daman ruguza aure suna iyawa. Amma addinin musulunci bai ba su gurbi cikin gidan ba, ya bar gurbin a hannun ma'aurata, daga su kuma sai ainihin waliyai da wakilai. Allahu ta'ala a'lam.
Allah Ubangiji saka da alheri. A gurguje ina ga za mu buɗe layin waya ga masu son shigowa su ba da gudunmawarsu, za su iya kira. Amma kafin mu tarbi baƙonmu na farko akan waya, akramakallah, mu kalli ɓangaren makota. Makota, to ina ga gamu da wani to yayi, ina ga sabida masu kira ko kuma waɗanda ke bibiyan mu a akwatin rediyon su za su iya shigowa cikin shirin a waɗannan lambobi kamar haka: 09028888332, ko kuma za su iya kiran mu a 09047540000 insha Allahu. Akramakallahu, makota suna da tasiri a zamantakewan mu, musamman a al'ada na Hausa Fulani. Idan ɗiya ta zo gida ana kallon shige da ficenta ko kuma rashin zuwanta ma a ce kila ba ta da zumunci ko kaza, ko waɗansu munasabat, wasu bukukuwa kila na 'yan uwa ne ko kaza kaza, a nan tsegumi ka iya tashi, ana kallon kowa. Kila wannan tsegumin kuma za a iya tsegunta ma iyayen ne, musamman iyayenmu mata da abin da ya kama da haka, ko kuma waɗanda dai kawai ba sa son nufin, ba su da nufin alheri a zaman auren, za su iya kawo gulman kila ga miji, zai iya ji kai tsaye. Mu kalli wannan ɓangaren. Amma kafin nan muna da Malam Sani Umar Faruk, barka da shigowa. Malam Sani, idan kana, assalamu alaikum rahmatullah. Malam Sani da duk waɗanda ke son su shigo, yana da kyau idan an shigo an sha mai.
Yawwa malam, ina muku fatan alkhairi.
To barka da shigowa, muna godewa.
Wa alaikum salam.
Bismillah, fatan ka ji maudu'in mu, mecece tambayan ka ko neman shawara da abin da ya kama da haka a cikin shirin namu na yau?
To, dama shawara in kan yanayin zamantakewar da take faruwa, musamman idan aka ce ɓangare ɗaya ana samun ire-iren wannan matsalar da Wani mataki ne ya kamata ya ɗauka don ganin magance irin abokai wanda suke shiga cikin katsalandan ɗin zamantakewar aure?
Ta malam Na'am, duk da to yayi daidai Malam Sani, ina ga da kake tambaya ko neman shawara, layin ya ɗanyi tutsu, ya ɗanyi rawa, amma idan tambayan ka mun saurara da kyau, kana nufin wani mataki kamata mutum ya ɗauka ga abokai masu yin katsalandan a cikin lamarin aure ko?
Neman shawarwari akan wannan. Eh, Insha Allah malam, jazakallahu.
To wa iyyakum insha Allah zaka ji amsan da malam zai ba da. Akan kala kafin mu samu wata wayan a daidai gaban nan, makota rawan da suke takawa na gina auren ko rusa shi, wani kallo za ka yi mana da kuma shawara a kai?
Wato malam, shawarwarin da muka bayar akan 'yan uwa da kuma iyaye da ma sauran mutane da sauransu, irin wannan shawarwarin za mu bayar akan makota.
Na'am. Na'am.
Makotaka addinin musulunci na da haƙƙoƙi masu ƙarfi kwa, wanda har manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min sau uku.
Na'am. Mm. Mm.
Sahabbai suka ce khaba wa khasira, wane ne wannan ya rasulullah? Ya ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, duk wanda makocinsa bai amincewa daga cutarwarsa.
Ya salam. Mm.
To amma cikin haƙoƙinsa babu batun lura da iyalinka.
Mm.
Iyalinka a gidanka, lakum dinukum waliyadin ne.
Ya salam, ya salam.
Yawwa, batun kwata-kwata batun iyali ba ruwan shi ba ruwanka.
Masha Allah.
In baka nan wani neman agaji ya taso, wannan wani abu ne daban zai taimaka.
Mm. Mm.
Amma batun ya bincika ya zama murjifuna fil madinati, yana bincike me yake faruwa a gidanka har ma ya sa baki, malam, addinin musulunci ya masa iyaka, ba haƙƙinsa ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Kai kuma ba haƙƙinka ba ne ka gaya wa maƙocinka abin da yake tafiya a gidanka. Kaga yarinyar nan bata yi min kaza ba, bata yi min kaza ba, malam ka tona asirin kanka.
Mm. Subhanallah. Mm.
Saboda haka kowa ya riƙe sirrinsa.
Mm.
Wannan shine babban abin da ake buƙata a gidan aure, kuma a yi haƙuri da cutarwa tsakanin ma'auratan guda biyu.
Mm. Mm.
Kar a gayyaci kowa da kowa sai lamarin ya ɓaci.
Mm. Ya salam.
Allah subhanahu wa ta'ala bai shigo da wani na waje ba sai da lamarin ya ɓaci, ya ɓaci sosai.
Mm.
Su fara ɗaukar matakai da kansu, idan ya gagara su nemi ulul amri, yawa su nemi waliyai da wakilai sai a sasanta, ba ruwan 'yan uwa ba ruwan makota.
Mm. Mm. Mm.
Idan kuma makota sun shigo irin wannan, to kai a matsayinka na mai gida abin da ya dace kai shine
Mm. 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 Takram kula ina kafin mu ji matakin da makoci kamata ya ɗauka, ga Malam Babawo Shehu daga Jos a tarayyar Najeriya.
okay. Na
Malam Babawo, bismillah idan kana tare da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Babawo, barka da shigowa.
Allah ta muku fatan alkhairi.
To muna ansawa tare da kai a duk inda kake.
amin amin amin.
Nawa malam barka da zuwa.
Malami na ansawa.
Sannu sannu, masha Allah.
A to alhamdulillah, Allah ya kara ilimi albarka. Gaskiya malam yayi maganganu masu kama hankali akan maganar aure gaskiya.
Allahumma amin. Mm.
Wanda mafi yawanci yanzu in ka duba malam gaskiya abubuwan ana wasa da aure gaskiya kamar yadda malam ya faɗa.
Mm.
Abin da ya jawo hankali na sosai kamar maganar malam na ɓangaren abokanai ɗin nan gaskiya nan wajen ya kamata mutane su gane wannan waje sosai inda malam ya ja kunne.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wallahi wasu suna amincewa da abokanansu a wajen iyalansu, abin yana yin yawa.
Mm.
Wallahi yana yin yawa. Mutum sai amincewa abokinsa ya shiga gidansa ko baya nan duk wani abu sai ya ce ya ba shi umarni ya je a gidansa. Wannan kuskure ne. Ya kamata da abokantar da za ku yi, ni ina ɗan jan hankali na kamar da bayanin malam da yi.
Mm.
In za ku yi abokantakar ku, yi abokantakar ku a waje.
Mm.
Amma bai kamata yadda ake ba da dama mutum ya ba abokinsa dama ya dinga shiga gidansa da sauransu. Gaskiya ni na ganin wannan kuskure ne sosai.
Mm.
Ya kamata mutane su gane wannan abokantaka ka yi a waje. Kai matarka da matarsa in za su yi zumunci su wannan sai su yi zumunci, kai ma ku yi naku a waje. Amma wannan da ake gaskiya kamar da malam faɗa abin yana yin yawa sosai wallahi.
Mm.
Dan ka duba a cikin al'ummar wannan abin gaskiya ana samun shi sosai wallahi.
Mm.
Shi yasa ni kamar ni wallahi iyakaci na da mutum yi abokantakan mu a waje.
Subhanallah.
Iyakaci ma da matarka a waje mu gaisa da ita da sauran da fatan za ka tashi lafiya.
Malam Babawo.
Allah ya dare malam wala Allah ya dare
Insha Allahu.
Amin amin
kai gida lafiya ka tashi
Allahumma
amin amin amin
lafiya.
amin amin.
amin amin.
Allahumma amin amin. Allah saka da alheri. Na makar makalla kafin Malam Babawo, abin da ya kamata makoci yayi. Mm.
Wato shi makoci idan har ya soma shigowa cikin wannan lamari,
Na'am.
to shi mai gida sai ya gyara lamarin cikin hikima,
Ya salam.
ya nuna masa ya san da wannan damuwa kuma ya yi haƙuri, insha Allah zai ɗau mataki.
Mm. Mm.
Ba zai ce mishi me yasa ba,
Mm.
amma kuma zai dakatar da shi don ba huruminsa ba ne ya shiga inda zai je.
Ya salam. Mm.
To idan kai masa haka, ma'ana ka nuna masa cewa kai ka isa ka ɗau matakinka a gidanka, ba sai wani ya zo ya taimaka maka ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To in kai wannan ka rabu da shi lafiya.
Ina jin wata rana ba zai ƙara shigowa ba.
Ya mutufka hanci ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alheri. Kafin mu samu wani a tambayin Malam Sani da ya shigo a farko, magana yake wani shawara za a ba ma mai gida, musamman matashi ko masu tasowa. Ina ga kafin nan ga Malam Usman Sa'id. Malam Usman, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka ko rediyo, ka saurare mu kamar muna waya don mu saurare ka, Malam Usman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Usman. Barka da shigowa. Ka ɗan yi nisa da akwatin talabijin ɗinka ko rediyo, ko kuma ka rage sautin ko ka kashe don mu ji ka ta waya, mu ji me kake faɗi.
Eh, an kashe shi.
To alhamdulillah, bismillah Malam Usman.
Yau, da Allah ina so a yi magana akan sakacin da iyaye suke yi akan yaran su na rashin zuwa makaranta.
Na'am Malam Usman, amma ka ji maudu'in mu, ba za ka yi tambaya akan maudu'in ba?
Eh, ina so in yi tambaya kafin nan tukuna.
To mun ji tambaya ta farko, sai wacce kuma insha Allah. To Malam Usman, layin ka ya katse, ba mu ji tambayan da ya kamata ka shigo da ita na maudu'in ba ko shirin Ku Bani Shawara. Amma a gurguje in mun samu lokaci. To na'am, Malam Sani da ya shigo maganan abokai, wani shawara za a ba ma mai gida yayin da yake da abokai masu irin wannan katsalandan ɗin ko kuma yi masa shishshigi akan lamarin gidansa? Me ya kamata ya ɗauka don a zauna lafiya da abokai, gidan shi kuma ya kuɓuta daga irin waɗannan ababe da aka ambata na matsaloli?
Ai yana jin shine ansar da muka bayar ai.
Na'am.
Idan har ka ga makocinka zai shishigi, zai shigo cikin lamarin cikin gidanka, to lallai lallai ka sanar da shi cewa ka sani.
Na'am.
Eh, ka san da wannan matsalar, kuma insha Allah za ka magance wannan matsalar. Malam, an wuce gurin.
Kenan akramakallah, ko aboki ne shi ma da same irin amsan da za a ba shi kenan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ya salam.
Eh, an wuce gurin. Kai baka bata da shi ba. Don babu kyau ka bata da shi akan sha'anin iyalinka. Abokinka ne, a ci gaba da wannan abotar. Ka sanar da shi ka san da wannan matsalar, kuma za ka gyara da kanka.
Na'am. Ya salam.
Shikenan insha Allah.
To Allah saka da alheri. A gurguje kafin lokaci ya kare, a tambayan da ke rubuce ga waɗanda suka turo, akramakallah, wani shawara to za a ba ma waɗanda ke kai koken aurensu dandalin sada zumunta, ganin an samu ci gaba da abin da ya kama da haka? Wani shawara za a ba su? Su kuma masu shishshigi da katsalandan wurin mai da amsoshi akan irin wannan lamurran, su ma wani shawara za a ba su?
Ai malam, kafofin sada zumunta akwai alkhairi da yawa.
Na'am.
Amma kuma kaman kan juji ne.
Subhanallah.
Za ka iya samun komai a gurin. Waɗanda za su baka shawara ma wasu baka masan su ba. Ni a iya fahimta ta, mutum ya kai matsalar gidansa kafofin sada zumunta, wai yana neman waraka. Malam, na farko yana tona kansa asiri ne.
Na'am.
Na biyu kuma yana son ya wargaza gidansa.
Subhanallah.
Saboda Allah madaukin sarki da ya sa aka kulla wannan aure ya gaya maka idan auren ya samu matsala ina za ka.
Kwarai da gaske.
A cikin guraren da za ka, ai ba kafofin sada zumunta a ciki. Su ne hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha?
Ina.
Ba su ne ba. Mutane da ka sani ne, ma'abota dattaku ne, su za ka je gare su. Amma ka kai inda kowa da kowa zai shigo, ai kamar ka ce da mutane na a zo a wargaza maka gidanka, baka bukatan gidan. To saboda haka ba daidai ba ne mutum ya tona kansa asiri. Abinda ya kamata ka rufewa malam zaman iyalan nan fa. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Haka ne ko?
Kwarai da gaske.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Malam, libas fa shine rigar da ke jikinka. Kana kwaɓe wannan rigar, malam, ka zama me?
Tsirara.
To idan matarka tufafinka ne, kai ma tufafinta ne, malam, ina ganin za ku fi fahimtar juna fiye da ma wanda suke waje.
Kwarai da gaske.
Abin da ya ɓaci tsakaninku za ku fi gane juna fiye da wanda suke waje. Kuma matuƙar kuna son zaman tare, malam, za ku iya warwarewa dukkanku. Ba ku buƙatar wani aboki ko wani makoci, ballantana kuma ka ce kafofin sada zumunta. Ai abun ka buɗe shi da yawa.
Subhanallah.
Saboda haka wannan kuskure ne.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Akramakallahu, ina ga lokaci ya riga ya kawo jiki, amma ƙasa da minti ɗaya, mece ce shawara ga baki ɗaya da za ka kulle wannan shiri da wannan maudu'i mai matuƙar tasiri?
To alhamdulillah, shawarar ita ce abin da na soma wannan shiri da shi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu zaujai ne, ma'aurata, jinsin namiji da mace, kuma ya shar'anta mana aure.
Na'am.
Ya san cewa auren nan akwai matsaloli a ciki. Babu auren da babu matsala, babu. In akwai, shine auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma muna karanta cikin Alkur'ani ya musu ila'i, ya yi wajen wata guda bai zama da su, ya samu matsaloli da iyalansa. Wannan ya nuna cewa sunna ce ta rayuwa, kuma idan aka yi haƙuri da juna, malam, lada mai yawa za a samu.
Salam.
Shari'a ta nuna cewa duk mutumin da ya haƙuri da iyalinsa zai samu lada a gurin Allah. Duk matar da ta yi haƙuri da mijinta za ta samu lada mai yawa a gurin Allah. Waye bai san Fir'auna ba?
Ƙwarai.
Shi ya kashe matarsa Asiya, amma kuma ta zaɓi zama da shi, kuma ta zauna da shi lafiya, ta yi haƙuri zama da shi. Da ya kashe ta, ta yi addu'a, rabbi ibn li indaka baita fil janna, kuma Allah ya amsa addu'arta.
Salam, ya salam, ya salam.
Ta saboda haka, da farko sanin cewa za a iya gamuwa da ƙalubale, wannan kowa ya san wannan, ba wai tsabar daɗi ne kawai ba, a zaman ibada ne.
Ya salam.
Kuma warware wa'annan matsaloli iya daga cikin ibada. Sannan abu na biyu, haƙuri da juna. Ta wannan abubuwa guda biyu za su taimaka wa auratayyar mu ɗorewa insha Allah ta'ala.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka shirin Ku Bani Shawaran wannan mako a nan zai da sa'aya ba abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan shiri. Sannan sai godiya da jinjina ga babban bakon namu a wannan shiri mai albarka, Dr. Muhammad Nazifi Yunus, a babban limamin masallacin Juma'a na Al'ansar da ke Jos a tarayyar Najeriya, kuma shugaba a rukunin makarantun Albayan har ila yau da ke Jos a tarayyar Najeriya. Sannan sai jinjina ga ku masu kallon da sauraron mu da kuka bibiye mu a akwatin talabijin da rediyo. Sannan sai jinjina ga wanda suka taimaka muku wannan shiri mai albarka, kama daga injiniya Ammar Muhammad Suleiman, a injiniyan TV da rediyo, da kuma Muhammad Mala wanda shine ya sada mu da ku, da kuma waɗanda suka sada mu da ku a dandalin sada zumunta, Aliyu Muhammad Ibrahim da 'yan tawagansa, wanda ya shirye shirin shugaban shirin Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaban gida gabaki ɗaya Dr. Habib Tijani Tahir, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio a mita 104.7 zangon FM. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Akramakallah. Allah ya saka da alheri.
TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata.